Ne akwai buƙatar canja shugaban rundunonin tsaro. Wani lokacin zaka ga ko da a ce lokacin ritayar su bai ba, ko kuma ma ba sun wuce lokacin da ka'ida ya kamata su daɗe su zauna a wannan position ɗin. To wani lokacin sai wani incident ya faru, idan wani abu ya faru ko na ƙoƙarin karya tsarin tsaron ƙasa, ko kuma wani abin da ba a zata zai faru ba in ya faru, ko kuma a samu wani abin nan, wani tangarɗa ta ɓangaren tsaro, to ana iya amfani da wannan dama a canja shugabannin tsaro. Na farko kenan. Na biyu kuma, ko da ba wata matsala da ta faru ta harkokin tsaro, idan har manyan jami'an tsaron nan suka daɗe, akwai abin da muke kira overstay akan mukamin. To idan suka yi overstay, zaka ga da yawa jama'a sun saba, da yawa ana zuwa wajen su neman alfarma, da yawa za ka ga da 'yan uwansu da abokanansu da wayanda suke abokan arziki ne, da yawa suna zuwa suna ɗora musu wasu nauye-nauye, wanda kuma in suka daka ta wani nauye-nauyen, aikin ba zai tafi yadda ya kamata ba, saboda alfarma za ta yawa da yawa. To idan har aka ga akwai irin wayannan abubuwan, shi ma ana iya canja shugabannin tsaro. Na uku, abin da yasa ake canza shugabannin tsaro, idan har shugaban tsaron baya ba da ɗin da ake buƙatar da ake so ya yi ta wannan ɓangaren baya bayarwa, to ana samun akasi da yawa a wannan ɓangaren sa, shi ma akan canja. Sai na ƙarshe, na huɗu kenan, abin da isa shi ma akan canja mutum kawai idan kana aiki da shi, ko da bai laifin komai ba, ko da bai wani abu ba, haka aiki ya gada, ka canja shi ka kawo younger ones, sababbin jini. Wataƙila shi ideyarsa ta ƙare, dabararsa ta ƙare, amma an ka kawo sababbin jini, to za su zo da sababbin ideas, kuma za su karɓi shawarwari, kuma Allah da za su yi ƙoƙari fiye da na da su tabbatar cewa sun kwatanta abin da yake ci ne daidai a cikin harkokin tsaro.
Wannan ba zai sa kamar mutane su ga kamar ko yunkurin juyin mulki da ake zargin cewar ta faru a ƙarshen makon da muka yi bankwana da shi ba ne yasa aka ga wannan abu bakatatan ya faru?
To, wannan abu da ya faru, har yanzu rundunonin sojojin ba su fito sun bayyana a officially, a hukumance, cewa wannan abu ya faru. Kawai ana jin maganganu ne, kuma da yawa idan ka bar labari, ka bar labari mai kyau, idan kuma ka ɗauke shi, ba lallai kuma ka ɗauke shi ya kasance yadda ake zaton sa haka ba. Saboda haka idan har akwai wata fargaba ko wani tsoro ko wani abu da yake ganin zai iya faruwa, ko da abin bai ba, akwai buƙata a canja su din, a saka waɗanda ake ganin za su ba da abin da ake. Tunda yanzu harkar tsaro kana ɗaukar ne wanda zai maka ya biya maka buƙata, kuma abin ka ita fi daidai ba tare da barazana ba. Shine abin da ake yi yanzu a Najeriya, abin da yake tafiya. Kuma ko da abin kana gani daidai yake kuma yana bin tsarin tsaron, idan har kana fargabarsa, kana ganin ba lallai ya maka yadda kake so ba, to kana iya canja shi don samun kwanciyar hankalinka ko kwanciyar mulkinka.
Na to kamar su yanzu ana ganin ba sa tafiya daidai kenan ko kuma sun gaza?
Gazawa ba ce ba, kuma ba sa tafiya daidai ba ne. Kamar yadda na yi bayani a baya, wai dalilai guda huɗu da na kawo, kowanne yana iya kasancewa. Kuma ko da suna aikin su, ko da ba su gaza ba din, akwai dama, akwai yiwuwa ne in mutum ya zauna a waje ya daɗe a canja shi. Yana ɗaya daga cikin tsare-tsare da dokokin tsaro, abin da tsaron ya faɗa kenan. Ba sai mutum ya yi laifi ba. Idan aka canja shi, na faɗa maka daɗewarsa a wajen, suna iya samun, ko da ba su yi laifi ba, nauye-nauye musu yawa, kiraye-kiraye musu yawa, alfarma sai musu yawa. Idan ido ya ci, idan baki ya ci, dole ido ci kunya. Wani lokacin ko bakin bai ci ba, ko idon bai abun nan ba, idan mutum ya daɗe a waje, to ana sanin ligoginsa da hanyar da za a bi da shi a samu abin da ake buƙata a wannan lokacin. Amma idan ka kawo sabo, to ka mai da wannan familiarity da aka yi, ka mai da shi baya. Ko da wani zai zo neman alfarma, ya ga sabo a wajen, saboda kafin a samu wani lokaci kuma da za a saba da wannan, shi ma wanda ka kawo, shi ma za ka iya kawo wani ka saka, saboda haka ba za a samu damar penetrating naka ba.
Na'am, to amma detective, wasu za su ga cewar kamar shugaban sashen fikira na wannan ƙasa, shi ana ganin ruwa ta sha, shi ne ya wuce a kujerarsa. Kuma ana ganin ɓangarensa ne wanda aka ce sun gano yunkurin juyin mulki da aka nemi a yi a wannan ƙasa. Ba ka ganin kamar ko biri ya yi kama da mutum a zargin da mutane suke yi?
Ka san dai ƙarfin harkokin tsaro shine bayanan sirri. Idan har babu bayanan sirri, to duk ƙarfin da kake da shi, duk makaman da kake da shi, duk kwarewar da kake da shi, ba za ta. To kuma bayanan sirri da kake gani ba kamar operation bane. Operation ana yin sa, ana iya canja shi a kowane lokaci. Amma shi duk ɓangaren bayanan sirri ba a fiye saurin canja mutum har sai an samu madadin su wanda zai iya aiki irin nasa. Kuma shi samun madadi a bayanan sirri sai ya kasance cewa mutum ya zauna a wajen ya daɗe, ya samu experience daban-daban.
Saboda bayanan sirrin sani, in ka canja shi lokaci ɗaya, to wannan bayanan sirrin zai tafi da bayanan sirrin nan, wanda izo sabo sai ya koma ya yi faro shi daga farko. Amma wannan ko ya gina bayanan sirrin sai yana tafiya a kansa, kafin ka canja shi sai ka haɗa shi da wani ya gini, ka karɓi wannan bayanan sirrin, sannan ka canja shi, saboda ba a saurin canja. Duk harkar intelligence in ka duba a kowane ɓangare, duk wanda yake ɓangaren bayanan sirri ba a fiye yawan canja shi da wuri ba har sai an samu madadinsa. Amma harkar operation ba, amma ana rainon mutane da yawa akan operation, kuma mutane da yawa suna iya yin operation, kuma shi ko da ka fara komai daɗewa ka za a iya kawo ne zuwa fika a lokaci ɗaya amma ɓangaren bayanan sirri.
Yanzu shi wannan ba zai haifar da matsala ba kenan?
Ba zai haifar da matsala ba, in dai yana bada abin da ake so, ba zai haifar da matsala ba. Dama ai ba a fiye canja ɓangaren bayanan sirri ba kowane waje in ka duba, ko da ƙarami ko babba.